إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهادي هادي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مودساتها, وكل مودسة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan makon ma a wannan masallaci na Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu duk mako a cikin wannan littafi na Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alai Shekan na Sheikhul Allama Fuad Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma in mai sauraro bai manta ba, muna nan a cikin Kitabus Sala. Za mu tashi kan darasi na 62 a cikin wannan littafi, babi kuma na 11 a cikin Kitabus Sala. Mala yake cewa babu wujubul qira'atul fatihati fi kulli raka'atin, wa annaha idza lam yuhsin qira'atuha wa la amkana ta'limuha qara'a ma tayassara lahu min ghairiha. Wannan babi mala ya ce babi da ke gwada wajabcin karanta suratul Fatiha a kowane raka'a a cikin sallah. Wadda kuma ba zai iya kyautatawa, bai iya karatun Fatiha ba, ba zai iya karanta ta inda ya dace ba, kuma an yi an yi bai iya koyanta ba, wala amkanahu ta'limuha, kuma bai iya samun daman ya koye ta ba, qara'a ma tayassarahu min gairi, sai karanta wani abin da ba ita ba kuma. To wannan tambaya ne malam ya kawo game da abin da ya shafi yanzu wani zai iya yanzu ya shiga musulunci, zai yi sallah dole, to kuma bai iya karatun Fatiha ba, ya zai yi sallah? Kaga dole akwai ƙalubale. To in kace kuma in babu, in bai karanta Fatiha ba kuma ba zai sallar ba, to kaga wani abu ne kuma daban. To shi yasa wasu hadisai sun zo na manzo Allah yana gwada cewa in mutum bai iya karatun Fatiha ba, ba zai iya kwata-kwata, bai iya ta ba, bai iya ta ba, sai a koya masa wasu. Akwai azkar inda manzo Allah ya koma ya koyar, ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai wanda aka koya masa sai ya ce masa, ai manzo Allah iya wannan na Ubangiji ne, yabon Allah ne da sauransu. Yace to sai ka ce Allahumma ghafirli, Allah ka gafarta mu a ciki. Ya faɗi wannan magana saboda ai cikin suratul Fatiha akwai addu'a a ciki. Duk wanda ya karanta suratul Fatiha ya ga yayi addu'a, ya ce ihdinas siratal mustaqim. Kaga wannan addu'a ne yayi a ciki, saboda rabinta na Ubangiji ne, rabi kuma fa na bayi ne. To wannan abin ya sa shi aka koya masa wannan, sai ya ce me yana da buƙatuwa zuwa ga heman zalla ce ka ƙara da wannan. To shine abin da ake koyarwa da abin da yake ciki. Wa an Ubadah bin Samit radiyallahu anhu qala anna Rasul sallallahu qala la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Ubada ibn Samit, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah ya ce babu sallah ga wanda bai karanta suratul Fatiha ba. To yanzu wani yana jan sallah amma bai iya karatun Fatihar daidai ba, kuma ya daɗe, sai dai ce gairin mangalubi alaihim waralali, kaga wannan bai yi ba. Gairin magdubi alaihim walabbali, wannan ma ba daidai ba ne. To kaga dole ka yi ƙoƙari ka iya, aƙalla ko ba a samu karatun surar ana samunta da kurakurai, to a ce dai Fatiha babu kuskuren da za a samu a ciki. Kuma ya zama ba abu babu a samu lahanul kafe ba lahanul jali ba. In ana samun lahanul jali to bai kamata a bashi ya limanci ba. Wanda harcensa ba zai iya cewa ghairil maghdubi ba, ko kuma ba zai iya cewa wala dallin ba, to bai kamata a bashi ba, ya kamata a canja shi. Ba zai iya cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ce sai dai ya canja wani ma'ana daban, a'a, to bai kamata ba. Ihdinas siratal mustaqim, kaga me, in dai ba zai iya wayannan harufa da suke ciki ba zai iya faɗan su daidai ba, to in dai na yin lahanul jali to ba za a bar shi ba. Inda in ya karanta ayan zai canja ma'anan abin da yake cikinta, to bai kamata ya limanci ba. Sai ya haƙura, sai ya iya Ƙur'ani, sai ya iya suratul Fatiha tukunna sai ya zo ya ja sallah.
A sai ya haƙura, sai ya iya karanta Qur'ani tukunne ja sallah. Sai dai in an ce babu kowa a garin, iya shi ɗaya ne wanda ya iya, sai a ce to shikenan. Mai ido ɗaya a garin maganin wanda ba su da ido, kaga me shi sarki ne da ɗan shi ne abin da ake lissafi. Yawa, to kaga dole za a bi, za a yi haƙuri akan wannan, a ci gaba da binsa da sauransu. Amma muddin cewan akwai wanda zai iya, to dole ne a bashi. Ya zo cikin sahabban manzo Allah akwai wanda yaro ne shi, yaro ne ƙarami, amma shi yake jan sallah saboda ya iya Qur'ani. Hadisi ya zo na Umar dan Khattab, cikin gwamnoninsa wani ya bar gwamna a garin Madina, Makka, ya bar musu wani bawa. Yace musu, ya zaka bar musu bawa? Yace musu, eh, kana qari'an li kitabillah, ya iya Qur'ani kuma ya iya abubuwan da yake na halal da haram. Sai Umar yake cewa lalle ya ji manzo Allah ya ce min lalle Allah yana ɗaukaka wasu da wannan littafin Qur'ani, wasu kuma yana kaskantar da su abin da mai banda ba su iya ba. Ga wani da shekarunsa da komi bai iya Qur'ani ba, shi shugaba ne amma bai iya Qur'ani ba. Amma wannan kuma ɗai talaka ne, shi kuma ya iya Qur'ani. To kaga dole ne. Kuma manzo Allah ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Kaga yafi shugaban alheri. Dole ne a masa biyayya in an zo liman, in an zo sallah. Shi kuma a ƙarƙashin jagoranci sai ya biyayya. Shi ma in an zo sallah, duk sarautan da mulki bai isa ya ce a rabu da liman ɗin nan, bai yi ruku'u ba bari yayi, bai yi sallama ba zai, a dolensa sai ya jira shi, sai ya jira abin da zai shine abin da yake tafiya. Wannan hadisi manzo Allah ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To sai dai wanda misali yana bin liman ya zo sai ya samu ruku'u, wannan babu matsala. Amma ko na bin liman, in yana bayan liman dole ne ya karanta Fatiha. Wadda wasu malami sun faɗi haka, wasu kuma suna ganin a'a babu. Duk da littafin Imam Bukhari yana da littafi Juz'ul Qira'atu Kalfal Imam, hadisai ne kawai da ya ɗebo su ya kawo su zalla da suke magana mai karatun Fatiha a bayan liman a cikin sallah. So hadisan manzo Allah sun zo sun yi magana akan wannan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala fi kulli salatin yaqra'u bi fatihati yaqra'u fima asma'una Rasul sallama istamanakum وما أكفينا عنه أن أكفينا عنكم وإن لن تزدادوا على أم القرآن أجزاء وإن زاد فهو خيرا. Wannan hadisi na Abu Huraira, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah ya burka su tabbata a gare shi, duk wani sallar da yake mana, ya ce ku sani, yana ga mu tabi'ai, duk wani karatun da yake mana in ya jiyar da mu, mu ma za mu jiyar da ku. Abin da ya ɓoye mana, mu ma za mu ɓoye muku. Ko bai ƙara ba, ya ce me, ko da ya karanta iya suratul Fatiha ne ya karanta yi sallah ta isar masa, in ya ƙara ma kuma shikenan. Ka zo za ka yi sallah azhar ko la'asar misali, sai ka karanta Fatiha kadai kai sallama, duka rakawoyin sallar ka ta yi, ba wanda zai ce sallar ka ba ta yi ba, sai dai baka samu ladan wanda ya karanta sura ba. Saboda me? Bayan wannan hadisin Abu Hurairah akwai hujja hadisin Mu'adh bin Jabal da ya zo, wanda ya koma gefe ya sallan nan, shi ya Fatiha ya karanta. Abin da ya faɗa kenan, kuma manzo Allah bai ce sallar sa babu ba. Sharadi shine dole ne mutum ya iya suratul Fatiha, shine sallah. Abu Hurairah cikin Muslim, kamar yadda ya zo, malam bai kawo shi a nan ba, yake cewa da aka tambaye shi to wanda yake bayan liman, liman yana karatu a bayyane, ya zai ya ce sai ya karanta a ɓoye inda zai iya jiyar da kansa. Abin da fatawan Abu Hurairah ya bayar kenan. Amma wasu suna ganin in liman na karatu a bayyane shikenan ya biya ma buƙata, ba sai ka karanta ba. In kuma yana yi a bayyane, yana yi a ɓoye fa, sai ku yi a ɓoye, kai ma sai kai, dole ne ka karanta a nan. Sun yi ijma'i cewa mai dole ne ka karanta a nan. Amma in a ɓoye, in a bayyane yake fa, suna ganin ba matsala kawai in ma mutum bai karanta a fili ba. To wannan ba komi ba ne, abu ne da ake ganin mutane su kula da shi. Karatun Fatiha sharaɗi ne a cikin sallah. Saboda haka wanda ya ƙara da Fatiha wanda wani wanda ba Fatiha ba, ba matsala, wanda bai ƙara ba ma dai sallarsa ta yi. Abin da ake faɗa, abin da yake kenan akwai. Malai cewa na Abi Hurairah radiyallahu anhu annan nabi sallama qala da annan nabi sallama dakala al-masjida fa dakhala rajulun fa salla thumma jaa fa sallama ala nabi sallama faradda nabi sallama alayhi salam فقال ارجع فسلي فإنك لم تسلي فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارجع فسلي فإنك لم تسلي ثلاثا قال والذي بأسك بالحق ما أحسن غيرها فألمني. قال: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم قرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، حتى إذا ثم أسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. Wannan hadisi na Abu Huraira, yadda Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi ya shiga masallaci wata rana, wani sai ya shigo masallaci, shine Khallad bin Rafi. Da ya shigo masallaci fa salla, sai yi sallah, yayi sallah irin wanda me bai cika wasu ruku'u da wasu rukunnan sallah ba ciki. Yayi sallar amma akwai rukunnan da bai cika ba, wajen ruku'u, wajen sujada da wajen tsayuwa bai cika wayannan ba. Sai zo yi sallama manzo Allah, sai manzo Allah ce wa alaikas salam, irji fa salli fa innaka lan tusalli. Manzo Allah ce koma kai sallah dan baka yi sallah ba. Kaga akwai ƙalubale. Sai ya sake komawa yayi, ya sake dawa ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Manzo Allah yayi sallama, ya amsa sallama, sai ya ce wa alaikas salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Koma kai sallah dan kai baka yi sallah ba. Sai da yayi wannan abun so uku. Bayan yayi na uku sai ce ya rasulullah, innama ana basharu usi, wani ruwaya nake magana, ya ce innama ana basharun usibu wa uqti, ni ɗin nan dan adam ina iya yin daɗe, ina yin kuskure.